كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Tun sanda Allah ya ce ma annabin shi, bawan shi, annabin shi, manzon shi, Khalilur Rahman Ibrahim alaihi salatu wassalam, Ibrahima, tashi ka yi kuwa ga mutanen duniya da hajji, ka ce su zo, ka ce musu ga hajji, ga ɗakin Allah, ya tuka rijala, za su zo maka suna tahiya ƙasa, wasu ƙasa za su, wa ala kulli dhamirin, su za su zo bisa ga ɗaukwararren dabba, raƙumma, dawaki, tuma, abin nan a shakai a wancan lokaci. Har yanzu da aka zuwa motoci, jiragen ruwa, jiragen ƙasa, jiragen sama, wa ala kulli dhamirin, kuma ya da za su zo min kulli fajjin amiq, daga duk wani ɓangare mai nisa, duk faɗin duniya da nisan duniya, babu inda za ka ga wani wakili da ke wannan taro. Jama'a, hajji ya bambanta da duk wani taro da aka yi duniya. Ko mutum miliyan nawa an ka tara, don wasu ne ka zuwa. Don an ce maka ai wani taro na gangami na duniya, to wasu ba su zuwa wurin wannan taro, ba da wasu ba. Ko na mine ko, akwai waɗanda su ba da su ba. Amma taron hajji ɗaya ya kai kowa akwai shi. Shugabanni na nan, talakawa na nan, sarakuna, jami'an tsaro, kowane irin ɓangaren mutum akwai. Malamai na nan, waɗanda ba su da ilimi, kowa na nan. Shi taron hajji inda ya zama taron da babu irin shi a duniya. Don kaji an yi wani babban taro a Amerika ko a Faransa ko mito, ai wasu ne. Don kaji an ce an halarci wani ƙwallo, gidan ƙwallo, mutum miliyan 3 sun tafi, to wasu ne. Ba dai limamai ciki, ba shehunan malamai ciki, ba ka samun waɗannan manyan mutane masu daraja irin ta Allah, ta wajen Allah, ba da su ba ne nan, sai dai manyan duniya su ne annan. Dan ai wani taro na kokowa ko wani taro na menene, kai ko taron siyasa an kai, ba kowa annan ba. Don ko ka yi taron siyasa, to masu goyon bayan ka ne annan. To wannan taro al-ijtima'ul am, shi sai lahira, sai na lahira gaba ɗaya. Ko da kafirai da su ɗaya an ba su cikin waɗanda taro, in so samu ne suna son su tafi, doka ce ta hana su. Za mu gani ko kuma mun gani a wagga shekara, Bayahude, babban maƙiyin manzon Allah, babban maƙiyin musulmi, Bayahudan Isra'ila, amma ya yi kwaɗayin sai dai ya je ɓoye ya ga Makkan nan. Ya bi ta hanya mara kyau, bai je ba a Arfa, amma dai an kama wanda ya mashi jagoranci shiga, saboda doka ta ce a'a. Tun annabi na bisa bayan ƙasa alaihi salatu wassalam ya sa doka cewa to kafiri gada shiga. Shi yasa an kafi hanyar da an kai ga harami sai a ce nan lil musulmi na fakat, musulmi ɗaya da ikon su wuce wannan, kai an ɗaukaka ga kai musulmi. Har kafirai suna buri, an yi ta samun kafirai koyo su shiga saboda shauki. To balle musulmi, balle musulmi. Akwai wani musulmi wanda an wata an cika shi, an yi mai laihi, ya bi hanya zuwa ɗauko 'yan sanda, yana ciccika, sai wani ya ce, "Yawa malam, wurinka na yi, an ce an biya maka umra." Daga nan sai fasa zuwa wurin 'yan sanda, yammance gaba ɗaya, yammance da wannan laihi da an kai mashi. Ya dawo gida, iyali suna cewa, "Malam, an je wurin 'yan sanda." Ya ce, "Kai, ku saurara, ba ta 'yan sanda aka yi ba, an biya man umra." Shi wancan da sun kai laihin sun ce, "To lalle ko a shirya ga a can malam ya tafi ya ƙara." Wannan ta shahi gaba ɗaya saboda murna. Wannan wuri ɗaya ne za a ce da an ce an biya maka kujera ko ka biya kujera, to ka shiga cikin farin ciki tun daga wannan lokaci. To musulmi suna da kwaɗayi akan haka. Ba da dukiya, musulmi na da kwaɗayin ba da dukiyarsu. Mu duba dai irin halin da ake ciki yanzu, mu duba irin tsadar da kujera ta yi. Amma ka ga mutum manomi ya yarda in ya noma ya samu abin da ya noma nan ya sayar ya je wannan ibada. Makiyayi ya yarda ya ɗebi dabbobin shi ya sayar. Ma'aikaci ya yarda ya adashe ya tara ya tahi. Ɗan kasuwa ya yarda ya ɗebi jarin shi. Mutum ya yarda ya ɗiba, wani ma ya biya ma kanshi, ya biya ma wasu. Kuma ku duba wata hikima Allah, Mutumin da bai iya baka 100,000 amma yana iya biya maka kujera, Allah ne. Yana iya biya maka kujera miliyan 2 da me, amma ba zai iya baka 100,000 ba ƙasa. Duk dai Allah shi adda wannan tsari. Allah ya sanya ma musulmi kwaɗayi akan wannan ibada, kuma koda wanda ya tahi yana kwaɗayin ya koma da ya tuna wuraren. Tun can da ba a ganin hotunan wurin, to balle yanzu da aka ganin hoton wurin, a ga ga Ka'aba ita ce yanzu yanzu, a ga sadda aka sallah mubashir yanzu, a ga masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam mubashir. To amma dai kowane musulmi na kwaɗayi. Wanda ya maya 10 za ka aza cewa to tun da ya maya 10 ai ya gama. Ina shi ma yana kwaɗayin ya koma, ya ba da dukiyar, a kashe kuɗi domin a yi wannan ibada. Abin na uku, Allah ya sanya ma musulmi ɗaukar wahaloli domin wannan ibada ta hajji. Hajji ibada ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu biyu ta ƙunsa, kuɗi da jiki. Allahu akbar. Shi hajji dole sai an wahala, ‘yan uwa. Akwai wasu abubuwan da ba a iya yi maka su. An yadda ka ana zuwa a yi maka hajji in ba ka iyawa. Kana da kuɗin zuwa Makka amma ba ka da lahiya, an yadda ka biya wani ya je ya yi maka. Ko wanda ya rasu bai samu yin hajji ba ko umra, an yadda a je a yi mashi. Amma idan mutum ya je aikin hajji, to akwai abin da babu yadda za a yi sai ya je, kamar ɗawafi, sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, zuwa Arfa. Dole sai ka yi ɗawafi ko tura ka za a yi. Ɗawafin nan so bakwai komi cinkoso. Sa'ayin nan tsakanin Safa da Marwa, kilomitocin nan masu yawa, to sai ka take su ƙasa. Ko da nan daga falon ka sai mota, to dole ne sai ka yi tahiyar ƙasaran nan kowa kake. Shi sa'ayin nan sai dai a tura ka, in ba ka iya tahiya a tura ka ga keke, ko kuma ka je can ka hau wani keke da zaka latsa yana tahiya da kai. Amma dai ba a iya wakiltar ka. In ma jiwa saboda lalura an wakilce ka, to amma ga abubuwan da dole sai an yi. To sannan tun da dole sai ka je Mina kuma sai ka je Arfa, kaga tahiya na nan. Don haka hajji ya ƙunshi tahiya ƙasa. Ku duba koda cikin garin Makka an dawo, mai hotel ya koma hotel ɗin shi, an rarrabu. To amma akwai lokacin cinkoso irin juma'o'i na ƙarshe-ƙarshe. Ka duba irin cinkoson da aka yi. Akwai juma'ar da daga gare ta za a tahi wata juma'a wadda daga gare ta sai zuwa Mina. Na ga irin sadda ni hita zuwa juma'a, ni ce bari in tashi in hita da wuri, kuma ma ina son in ɗauko huɗuba. Ma Sa'idu Mai Shanu Gusau ya ce mu zan ɗauko huɗuba wadda aka yi don a fassara. Sai na ga irin yadda ni hita da wuri, to sai na ga inda ta kama ni wanda yake ko kusa ga haramin, can ƙarƙashin wata gada an cika, ban sa ni ce to in Allah ya kai mu juma'a ta bayan an dawo Arfa, to za a yi ɗungurungum sai na yi juma'an nan cikin Masjidul Harami. To amma ya na yi dole, dole da ni tashi tun da subahin na yi wankan juma'a da tun sannan ni sa kaya, ni ce to ba ni hitowa in ni shiga. Da ni shiga, to kaddara da ta hita kai da ni zuwa 11 magana bauli, kuma kun san an hito ba a komawa. Sai na yi magana da su waɗannan masu tsaron, ni ce to kun gani ina cikin masallaci kana, to ga uzuri zan je. Shi dai wannan ya ce to yalla. To na dawo, ina ganin sai da ni kwashe minti 15 ina gwada ma shi wannan jami'in, ya ce in yi magana ga mudir can. Ni ce mudir, ina nan cikin wurin nan, kayana na can ciki, ka taimaka mani in shiga nan ko ma mu tafi da wani ya ga tabban ga inda nake zanne ga kayana. Ya ce babu. Shi mudir ɗin. Har na yanke ƙaunar cewa ba zan samu shiga ba, bari in samu rana, cikin rana ina ta ɗan sauƙin zahi, don duk wuraren sai cikin rana. To sai wancan ya kira ni cikin 'yan sanda, sai ɓoye haka, tunda ya gani sai ya kira ni gehe, sai ce in bi ta nan in shiga. A sannan ni samu Allah ya kaddarce ni ni shiga. To Akwai ran da ko ka so ka hau abin hawa sai ka yi tahiya ƙasa. Ziham. Matso matso. Wannan magana hajji, kai nan da an ɗan tumɓe ka, ba ka gani mala haba, za ka ga inda za a bankaɗe ka, dole ka yi hankuri. Za ka ga inda za a bankaɗe ka, dole ka yi hankuri. Wani alhaji da ya zo cikin gaugawa, da ya bankaɗi wani mutum, mutumin nan sai da an ka riƙa shi haka, sai da waɗanda a tare da shi, sai da ma ya ce a'a, shi wannan mutum bai gani. To sai da na tare da shi ya yi magana, har ma mu mun ka san wane ne shi, an ka ce kanar, yi hankuri kanar, wai kanar ne wancan mutum ya zo bankaɗa. To wannan wuri da basarake da wane ne da sauransu da komai, matso matso, dole za ka yi hankuri da shi, dole ka yi hankuri da sanyi. Saboda in zaman Arfa, in zaman Muzdalifa ya kama ana ruwan sama, kun san haka nan za a zanna. Hili ce ita Muzdalifa har yanzu. Amma Arfa ma, falillahi alhamdu wal minna, sun juyar da ita yanzu, an gyara Arfa bisa ga wanda an ka san hilin Arfa. To amma nan dai in ruwan sama za a yi fa, sai ka yi hankuri. Kuma kun san ba a lullubi, ba a rihe kai, ka riga ka yi harama. Sai ka yi hankuri, ka yi zanne, ruwan sama su falki kanka, shi kenan. Ba ka lullubi, ka yi harama. In ɗari aka yi kana makyarkyata, ba a rihe kai. Wata shekara ana ɗari, muna kwance a Muzdalifa, wani ya ce, "Malam, ɗarin ga ya kai man gaya, tsakani da Allah zan cutu." Ni ce, "To, in dai ka lulluɓe sai ka yi fidiya." Ya ce, "To gaskiya sai dai in fidiyar ga, al'amari ya kai man gaya." Ya ce fidiya zai yi. Ni kai na sanyin ya kai man, ni ce ma abokan tahiyata zan tashi in je can ƙarƙashin gada in ɗan samu sauƙin sanyin nan ne. To in kuma lokacin zahi ne dai haka nan za a zauna, in ƙura aka yi dai haka nan za a zauna. Allah na son ya gane ku zube a Muzdalifa. Kuma babu inda mabayyanar tsoron Allah take a duniya kamar Muzdalifa, inda aka kwance maza da mata hululu, amma ba a taɓa samun wata ɓanna ba a cikin musulmi. Wallahi na akwai wani kafiri da ya ga hoton Muzdalifa inda aka kwakwance, kuma ya samu ba a taɓa samun ɓanna ba. Saboda ai kowa ya san halin da yake ciki, ko fasikin ne ya san haɗarin, ba maganan ma ya yi fasikanci ba. In ka yi harama da hajji ko umra, ko matarka ka kusanta, bala'i ya hau kanka. Don in kai yadda ka sadu da matarka bayan ka yi harama hajji ko umra, abin da ya hau kanka, hajjin ya ɓaci har abada. Kuma wannan da ya ɓaci sai ka cika shi. Kuma baɗi ko gidanka za ka sai, sai ka sayar ka dawo ka ranka ma Allah hajji, gakka yadda ka mutu baka ranka ba. Kuma in ka ranka hajjin sai ka yanka raƙumi, ba nan ba maganar rago ba, raƙumi za ka yankawa. Sannan kuma in wannan matar taka da kai harama kun kai wa gaban na da ita, to da kun yi harama sai hukuma ta raba ka, matar ka ce, amma sai a sa ɗan hisba yana kalle da kai, da ka matsauta ce kai kuma can gehe, tunda ba ka da dangana.
Allahu Akbar.
A raba ka da matarka sai kun yi tahalluli. In kai yadda kai jima'i da matarka lokacin da kai harama, to bare fasikanci. To wannan mutum ƙarshe ya shiga musulunci ganin irin tsoron Allah musulmi a wannan wuri. Sai ka ɗauki jafa'i, wani ya gaya maka magana, wani ya menene da sauransu. Na huɗu, ‘yan uwa, aikin hajji na nuna ashe dai rayuwa ba ta ba jagoranci. Komi tawayen mutum da bore, da rashin girmama hukuma, da rashin mutunta mahukunta, to ga hajji sai ya bi hukuma. Ai an fahimta, sai ya je local government ya ga RO ko ARO ya biya kuɗi, ko ya je hukuma alhazai ya biya kuɗi, ya yarda da jagoranci. Sai ya jira a ce hito, sai an ce ya zo kam, sai an je an bi ɗan mashi jirgi. Hukumar alhazai duk ita za ta yi wannan, ta jihohi da ta ƙasa. Sai an ce yi, sai an ce jirgi na kaza za ka shiga. Sannan in ka shiga nan duk ka ƙare, ana waɗari da kai ƙarƙashin jagorancin Najeriya. Tun daga local government ta yi waɗari da kai, a mai kai da kai ƙarƙashin hukumar alhazai ta jiha, ita ma ta yi waɗari da kai, a ɗauke ka a kai airport, can yan airport kuma ka fuskanci wani jagoranci.
A yi maka kaza, sai an tantance ka, ga kastan nan da immigration sai sun tantance ka. Tun nan sai an ce ma ka yi passport. Passport ɗai in ka ce ka yi tawaye, ka ce ni wallahi ba ni passport, ba wanda isa in yi mashi passport. Akwai zuwa hajji ko? A'a, ka iya hajjin ɗin, ka karanci hajji, ka hardace littafan hajji, amma ka ce ba ka biyayya wajen passport. Akwai zuwa hajji ko? A ƙasar Allah ba za ka ta yi. To sannan can in da ka te ka faɗa kuma ga hukuma. Farkon waɗanda za ka faɗa hannunsu can Saudiya, kana sauka Jidda ko airport na Madina ka sauka, kuma hannun custom da immigration, kuma su za ka fara faɗa ga hannunsu, sannan sauran jami'an tsaro, sannan ka jira ina za a kai ka. Baka san gidan da za a kai ka ba in ka sauka Madina. Komi tawayen ka sai ka jira shugabanni su yi maka jagoranci, sannan a kai ka gidan. Madinan nan koya kaka son zaman Madina, to akwai ran da kawai takarda ɗaya za a dafa a ce ku shirya, gobe za a kwashe ku ku yi Makka, kuma dole ka yi biyayya. Haka can Makka, ɗaukar ku zuwa Mina, zuwa Arfa, zuwa abin nan Arfa. Kaga ashe dai hajji yana da buƙatar jagoranci, yana da buƙatar ɗa'a. Ashe bai kamata zama kara zube ba. Ashe gwamnatota suna da matsayi, ashe jagorori suna da matsayi. Ko ka ce ba ka biyayya, to dole akwai inda sai ka yi biyayyan nan. To hajji yana karantar da mu darasin ɗa'a, kuma haka addinin mu yake. Hajjin da Annabi ya aiki Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, amirul hajji na farko a duniya, kaga tura shi an kai tare da ma'aikata su je su jagoranci wannan hajji. Haka kuma hajjin bankwana, kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya jagoranci hajjin baki ɗaya. Kuma kaga duk abin da za a yi sai an tura wakilai, ga waɗanda a tawagar gwamnati, to su je su jagoranci hajji. Kaga ashe ya kai ɗan uwa musulmi, to a wajen hajji ka koyi ɗa'a da biyayya. Tunda dai ba ka da ikon cewa an ka samu kuɗin hajji ka sheƙa Sokoto, in jirgi ya sauka ka ce alo alo, ka tare ka miƙa kuɗi, to ba zuwa Huntuwa ba ne ko Kano ko menene, sai da ɗa'a, sai da biyayya. To ka ce kai ba kai ma kowa ɗa'a da biyayya, to ran nan sai ka yi ta wallahi. Wannan yana da kyau a ɗauki wannan darasi gaba ɗaya, kuma kowa kake. Haka kuma darasi na shidda, akwai abin da zai nuna ma musulmi ga ibada hajji cewa lalle al'umman musulmi Allah ya zaɓe mu, ya girmama mu. Wata Allah ya zaɓi waɗannan wurare, haramai da sharifai ne. Ku diba Allah da ya tashi zaɓi su ya zaɓa. Makka ita ar hiyayyen garuruwan Allah gaba ɗaya. Hadisi ya tabbata, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mahi soyuwar garuruwa ga Allah, ga Allah, to Makka. Duk duniyar gada abin da a cikinta, Allah ya fi son Makka da kowane gari.
Allahu Akbar.
Gada ka kwatanta da wani gari naku ko wani gari can, a'a. Dole musulmi ya yarda da Makka ta hi London, ta hi New York, ta hi Dubai, ta hi Abuja, ta hi garinsu, ta hi Faransa, ta hi Paris, ta hi ko'ina. Wannan gari na Makka wanda Allah ya rantsuwa da shi, wa hazal baladil amin, na rantse da wanga gari amintacce. Shi ma manzo sallallahu alaihi wasallam sadda ya gudun hijira, sadda bayan an hitar da shi, ya waiwayo ya hangi Makka, ya ce ya ke Makka, ke ce mahi soyuwar garuruwa gare ni a duk duniya. Ba dan da mutanen Makka sun ka hitar da ni ba, da ban hita daga gare ki ba. Sai Allah ya ce to bari zan mai da kai Makka, amma yanzu ga wani gari na zaɓan maka. Sai zaɓan mashi Almadina Almunawwara, ɗai ba ɗa ba, ta zama gari na biyu a duniya. Sai gari na uku Baitul Maqdis. Waɗanda su an mahi ciwon garuruwa a wurin Allah. Allah ya zaɓi haramaini sharifaini, ba cikin Ka'aba ba, ba Ka'aba ba, ba masallaci mai alhorma ba, garin Makka ɗai kai da ma haramin gaba ɗaya, zagayen harami inda Annabi Ibrahim ya kawa haramin Makka, da kuma zagayen haramin Madina inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ni ma na kafa harami kamar yadda Annabi Ibrahim ya kafa. To Allah ya zaɓi waɗannan wurare, ya darajantar da su, don haka babu kamar su, babu kamar su. Dibi inda Allah ya aje Makka, cikin kwari, cikin duwatsu. Shi yasa wani da ba musulmi ya ce a To wai musulmi ba su iya canza garin watan Makka su ɗauke ɗakin su je su gina wani wuri? Shi ya aza addinin da kai aka yi. To inda haka da Jidda, da birnin Jidda, da nan Allah ya aje Makka. Kun ga Jidda ai gari ne shimfiɗaɗɗe, gashi nan shimfiɗaɗɗe, ba duwatsu cikin Jidda. Amma ku duba tsakanin Jidda zuwa Makka mil nawa ne, kilomita nawa? Amma da ka shiga Makka cikin duwatsu, ita Makka ko cikin garin Makka wani wuri baka isa ka hangi ma masallaci mai alhorma ba, duk tsawon kai in ba wannan agogon yanzu ba, ko shi akwai inda baka ganin shi, saboda kware da tudu ce ita Makka. Haka Allah ya zaba, kuma nan ne Allah ya aje ta, nan ne Allah ya ce ma Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, ga wuri nan ka je ka gina ɗaki na. Nan ne ya aiko Annabi Ibrahima, Ibrahima ka gina man ɗaki. Nan ne wannan Baladul Amin, kuma nan ne wannan masallaci mai alhorma yake. Allah ya zaɓi wannan. To sai mu kuma, mu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ya zaɓe mu, ya zaɓe mu. Mun ji darasi daga Haramaini Sharifaini. Kuma ‘yan uwa, a wurin Haramaini Sharifaini, cikin baiwar da Allah ya ma Haramaini Sharifaini, sai Allah ya azzita su da shugabanni jarumai masu aiki. Don Allah ‘yan uwa masu zuwa, waɗanda sun kai ta zuwa Makka da Madina, sun taɓa ganin ana neman taimakon gyaran masallacin Masajidul Harami? Sun taɓa ganin ana neman gyara? Allah ya sauƙaƙe wasu mutane masu hidimar wannan ƙasa. Allah saka musu da alhairi.
Amin malam, amin.
Kowa kake, in ka je dole ka girmama, ka girgiza musu bisa ga hidimar da sun kai ma waɗannan ɗakuna na Allah da wannan ƙasa da waɗannan mashairul muƙaddasa. Dole ka girmama su. Dole ka ce, tunda inda yana ana girmama mutum in ya gina masallaci, ko da yanzu ai shugaba zai ce a gina masallaci, ai ba da kuɗin shi ya gina ba, amma za a ce shi ya gina masallaci, a yaba mashi, a girgiza mashi. To sun yi ƙoƙari, Allah ya san abin da annan ya ba su tsaron waɗannan wurare da gyare-gyaren da sun kai da hana wasu abubuwan da ba su dace ba. Sun yi ƙoƙari, Allah saka masu da alkhairi. A duba yadda aka ganin canje-canje, shekara 2 ɗaya ne fa rabanmu da zuwa, abin mamaki mun je mun isko canje-canje ga su ɗan ne. Ko Jidda wagga inda aka zube mu da in an zo ba hili ba ne aka zubewa, to a dibe da an kamai da wurin zuba alhazai yanzu. Daɗa ba a magana saura hotel-hotel ɗin da da muka kallo a Madina, muna ganin ana saukar da wasu alhazai, to yau ga mu mun kai kimar a ce mu ma an saukar da mu a cikin wayannan. To Allah ya girmama waɗannan wurare, ya sa an yi aiki. Su ba maganan ma wai a nemi ta, a'a, suna da wani tsari da wani asusu da wasu ƙwararru waɗanda ina ma matsalar take, matsalar ta zo a magance ta. Jiran ma matsala aka yi. Ku duba duk ƙarin da aka yi ma masallatan nan masu alfarma, amma lasbikoki duba irin yadda suke. Duk inda kake, kana kilomita 1 da kai da liman, amma jin kake kamar ga liman nan bayanka ko gabanka ko kuma damanka ko hagun ɗinka. Sun yi tanadi malam. Ko masallacin Madina akwai shekarar da suka taɓa shiga da mu a nan ƙasa inda ofishin shugabannin tahiyar da masallaci, wasu abubuwa da suka gwaggwada mana abin akwai ban mamaki. Gaskiya sun yi tanadi, sun yi shiri. Abin da ya shahi sha'anin tahiyar da wayannan ɗakuna. Kuma abin mamaki, tahiyar da ɗakunan nan da hidimar ɗakunan nan, ku duba dai, dole ka ɗauki tsafta ɗaya wadda aka tsaftace wayannan wurare. Tsafta. Ɗan dabino jira aka yi ka canya ɗan dabino ka aje ga masu ɗaukewa. Kamfuna ne fa an ka ɗauka su yi aiki awa 24 akan tsaftacewa. Duk limamin da ya tahi waɗannan masallatai bai ɗauki mataki ba ga nashi masallaci a ga tsafta, to liman bai ɗauko darussa ba. Kai masallacinka ka zo ka diba. Sauka ta kahi in shiga gida masallaci na ni je ni fara leƙawa. Na yi sallah raka'a biyu, ni diddiba, ni diddiba. Dole ka ɗauki darasi. Sannan za mu kai ga darussan da an ka ɗauka a wajen ita sallar kanta. To darasin kulawa da masallaci, kulawa da kiran sallah cikin lokaci. Shi maganar sallah cikin lokaci, su wannan hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahi soyuwa aiki a wurin Allah Yin sallah fi awwali waqtiha. Don Allah su ya suka sallah? Farkon lokaci. Ina ji a Makka ko Madina ai akwai sai tana na ko? Ai kiran sallah kace sai tana na. Ana yin azzuhur ɗaya saura ko ba ai? Su suna yin azzuhur ɗaya saura ko ba? Kai lokacin aka yayi a gogayyan masallacin duk lokutan sallah ne. Allahu akbar. Yau shekaru da kafa kwamitin lokutan sallah muna ji muna gani, amma wani abu babu yadda za a yi. Ba mu kai ƙarhin da za a ce a hana ba. Kana ji kana gani a ɗaɗa kiran sallar la'asar ba ta yi ba. Sai dai ka ce to Allah ka sani mu dai mun iyayen mu mun karantar, mun rubuta lokutan mun shikenan. Kana ji kana gani isha'i a rambaɗa isha'i ba ta yi ba. Minti 30 da yin magariba kaga an rambaɗa kiran sallar isha'i. To kowa wanda ya ga dama. Da Allah su akwai ladanin da ya isa ya kiran sallah lokaci bai yi ba? Ba zai yau ba. To haka kuma za a ga darussan kula kuma cikin ikon Allah ba sai gwamnati ka yin masallatai ba, akwai masallatai na mutane masu kuɗi sun gina masallatai, malamai sun gina, duk kuɗin da a Saudiya ba a ce sai gwamnati ɗai, a'a an ba mutane dama ga sunan masallatai birjik, ɗaruruwan masallatai a Makka, kaga ga sunan niya. To wannan yana daga cikin darasin da ya kamata a koya. Sai darasi ta ɓangaren tauhidi. Aikin hajji gaba ɗaya ya karantar da tauhidi. Tunda ka ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka, to ba magana shirka. Yanzu alhaji daɗa ya aje harkar shirka. Ba alhajin da zai yarda ya je wannan ƙasa mai tsalki ya ce labbaika Allahumma labbaika kuma ya dawo ya yi sihiri. A to akwai saura. A ce yanzu ya tai wurin sihiri ko ya je wurin bokaye. A alhaji ya gama, hajiya ta gama tunda ta ɗai ɗakin Allah. Ta ce labbaika Allahumma labbaika, to ba magana zuwa wurin bokaye, ba magana zuwa wurin masu duba, balle sihiri, balle menene, balle menene. Wallahi duk alhajin da kaga bayan ya sauke wannan farilla inda ya ga tsantsar tauhidi wahdahu la sharika lahu, to kuma sai kaga alhaji ya dawo yanzu yana yin shirka ko sihiri ko mi, to lalle hajjin nan nashi akwai magana, lalle akwai matsala yan uwa, lalle akwai matsala. Wallahi alhaji ka ɗauki darasin tauhidi, ya zama ka tsaya bisa ga tauhidi da aƙida daidaitacciya. Abin nan da mai ahalari Allah ya mashi rahama ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani, abin da ya wajaba ga baligi farko ya inganta imanin shi. To alhaji ka je gidan imani, ka je ma'azarul imani. Hadisi ya tabbata dan uwa, saurara ka jiya, hadisi ya tabbata waɗannan garuruwa da ka gani su ne ma'azarul imani. Musamman Madinan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce gidan imani, baka isa ka ce ba haka bane. Ko dujjal ya sauka ba zai shiga Makka da Madina ba, ya kai dan uwa musulmi, kamar yadda yake cikin hadisi ingantacce. Sai dai in cikin Makka ko Madina akwai 'ya'yan dujjal sai su isko shi, masu biyayya gare shi, amma bai shiga garin Makka da Madina, amma garin ku sai ya shiga. Don haka gidan imani ne, matattarar imani ce. To a ce ka je wannan wuri kuma ka dawo kana shirka, tir da wannan niyya. Haka kuma sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kai alhaji, ya ke hajiya, duk mutumin da ya tai wannan wuri kamar yadda muka waɗi, ya ƙara ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara ganin babban matsayin wannan rasulullahi. A ce annabin gada tun kana nan kaka la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, annabin gada kaka yi ma salati sallallahu alaihi wasallam, annabin gada kaka neman ya cece ka a wurin Allah, annabin gada ba ka cika mumini ba sai ka hi son shi da babanka da bisa ga babanka da innaka da kai kanka da shugabanka na siyasa da shugabanka na gwamnati da basarakenka da kowa da kowa. Baka zama mumini ba sai ka hi son annabi da shi. To ga ka gidan shi sallallahu alaihi wasallam. A ce yau ga ka Madina, yau ga ka Madinatul Rasuli, yau ka je wurin da annabi ya taka. Idan ka tafi wurin nan ka yi rantsuwa da Allah annabi ya bi nan sallallahu alaihi wasallam, ya taka nan, ya yi kai da kawuna, ga gidan shi, ga makwancin shi, Ga kabarin shi da shi da masoyan shi guda biyu, Abubakar da Umar. Kuma wani darasi da zaka iya ɗauka, ashe kana da aiki in ka ce sai ka raba Abubakar da Umar da manzon Allah. Ashe dai tare sun ka rayu, to hatta da rasuwar ɗin, fa kam sayyidin fiha manudun bi sayyidi. Wa hasbuka bis siddiqi tilwa Muhammadin wa bi sayyidil faruq hasbi bihim gadi. Salatun wa taslimun ala qabri Ahmadin wa qabri Abi Bakarin wa qabri Abi Hafsi. Suna nan kwance wannan wuri cikin ɗaki nan gidan manzon Allah, ɗakin uwan mu'minai Aisha. Ga mimbarin manzon Allah yana nan inda an ka aza shi nan da yake ko zamanin manzon Allah. Shi mimbari ba a taɓa canza shi ba. Ga raula duka a cikin wannan wuri. Ga ka a gidan a raulan manzo sallallahu alaihi wasallam inda annabi ya ce tsakanin mimbari na da gidana dausayin aljanna. Kun ga bana ma sun sake tsari dan kowane alhaji dai ya samu damar shiga raula, don da wani yakan dawo bai samu shiga raula ba saboda cunkoson da aka yi. To kun ga tsarin da sun kai na tafwiji bana, kusan duk wanda ya so iyaka rana rana layi aka bi, ƙasa ƙasa, yanki yanki, gasar da an ka baku lokaci sai ku zo ku shiga raula kuna yin sallah a hitar da ku wasu su shigo. Kun ga dama kana iya shiga raula baka samu wurin sallah ba. Duk sanda sun ka hito da tsari ko an ga wahalar shi yana da maslaha. Irin cinkoson da aka yi da duk sun sake tsari. To kaga manzon Allah, kaga girman wanga manzon Allah, manzon Allah ga da an kai ta kai ga dubban dubatan musulmi, miliyoyin musulmi sun zo gidan shi suna gaida shi, suna yi mashi salati alaihi salatu wassalam. To dole mutum ya ƙara ganin girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Darasi na gaba ƴan uwa, to darasin sallah kanta. Mun ce dole alhaji ya ɗauki darasi game da sallah. Mun dai shi game da masallatai da kuma girmama masallatan. Mun ga akwai darasi na tsabtace masallaci. Ina ganin duk hadimin masallacin da Allah ya ma baiwa ya taimaka da suna hajji ko umra, to ba zai sake wasa da aikin shi ba na hidiman masallaci. Don ya ga yadda aka hidiman masallaci. Kaga wanda aka hidiman masallaci. Haka kuma kamar yadda mun ka ce, dole liman na'ibi su sa ido. Ana iya gina masallaci a kashe kuɗi, amma ƙazamta ta zo ta lalata, a zo a ga ƙazamta, yanar gizo-gizo, a ce masallaci an waye gari wari ya kai. Iyazan billahi, wurin da aka so a daɗaɗa a ƙamsasar da shi, kowa shiga ya ga cewa shi kenan. A ce an shiga masallaci ga kafin amma ga ƙura. Su ba masu maganar masallaci mai alhorma ba, diba masallatan su na juma'a na cikin gari. Duba masallatai ka gani, dibe da aka kulawa da su. Tsare sallah cikin lokaci fi awwalul waqti. Yin kiran sallah daidaitacce da can harami da masallatai na juma'a na cikin garin Makka da na salawatul hamsi. Don Allah Alhaji, kaji dolge wurin kiran sallah? Kaji kiran sallah na dolge? Su babu wannan. Ana cewa kiran sallah ba za a iya ba. Ko menene? Ai za a yi ƙoƙari a san. Mun haɗe wata misali, na taɓa bada misali. A nan gidan rediyo yanzu, dole wanda za a sawa ya yaɗa labarai, ya faɗi labaran duniya, sunansu labaran na lahira, labaran duniya. Amma ana sa mashi ido ko ba a sa mashi ido? O za a bashi wanda ya ga dama ya yi ko? Ina yan jarida, wanda ya ga dama. Ana muraƙabar shi ko ba a muraƙabar shi? To shi kiran sallah ladan ba a gyara maka kuma an yi laifi. Ba a ce aka gyara mai girma ladan. Wai wani wuri a ce liman ne ya ce ma ladan, ladan ka ƙara gyara wurin hayya ala sala ɗin nan. Ya ce kai liman na ƙiya, ka je ka ce a cire ni. A'udhu billahi, wannan rashin biyayya, wannan rashin da'a, wai ladan. Shin ladan ba ƙarƙashin liman yake ba? A masallaci hudun liman a gaba, har kwamitin masallaci ƙarƙashin liman yake. A wani wani liman shi a gaba gaba ɗaya. Liman shi ne jagora, in dai manzo Allah aka koyi da shi, manzo sallallahu alaihi wasallam shi a jagora masallaci gaba ɗaya. Yan kwamiti masu taimaka ma liman ne, masu tsawar masallaci ne, masu kulawa da masallaci ne, masu naɗa, amma ba liman ya koma ƙarƙashin dugadugan yan kwamitin masallaci ba. A'a, su tsara masallacin suka yi da tahiyar da masallaci, su ka hukuntar da liman in ya kai cire liman, in ya kai a cire shi, naɗawa tare da hukuma, amma dai ba liman ya koma bai da daraja ba, bai da kima.
To ko kuma shi liman yayi ko oho da masallacin bai damu ba, ai kun ga an samu matsala. Tsakani da Allah akwai darussan da ya kamata mu ɗauka wajen wazifatul imam, aikin liman, abin da ya kamata liman ya taɓa yi. Na san wata muhadara da aka yi ma limammai a Katsina, kullum ina tuna wata takarda da babban limamin 'yan sanda na Abuja ya gabatar mana da ita a Katsina, sai da na anshi takardun nan akan aikin liman da ayyukan mataimakan liman da sauransu. Haka kuma Alhaji ya koyi gaugawa zuwa sallah. Nikan tsaya in kalli alhazanmu yadda suka gaugawa zuwa sallah tun da jijjihi. Alhazanmu suna da ƙoƙarin zuwa masallatai masu alhorma. To bai kamata Alhaji ya dawo gida ba a ce wai kuma sallar jam'i ba a yi da shi. A'udhu billahi. Alhaji, darasin nan yanzu da ka koyo ya faɗi. Bai kamata a ce hajiya ta je wannan ƙasa ba inda aka gororuwa, su ma mata da su aka zuwa masallatai.